Ga duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da iyalai, yana da kyau ya kalli wannan bidiyo kuma ya saurari menene za mu faɗa a kai, domin ya zamo masa darasi da rarrashi da ban haƙuri a kan halin da iyalansa ko 'ya'yansa za su shiga idan sun rabu da iyalansu. 'Yan uwa masu albarka, wato ita rayuwar nan babu abin da yake ya zamo ka yi nasara a kanta shine ka zamo mai haƙuri. Rayuwa da mata rayuwa ce wadda yake buƙatan a yi haƙuri, a zamo masu kaiwa nesa. Ka ji kamar baka ji ba, ka gani kamar baka gani ba. Saboda maza Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da dogon tunani da zurfin tunani akan in nayi kaza menene zai haifar, in na aikata kaza kuma menene zai faru. Wadda da yawa wasu mata ba su da wannan tunanin. Za ta ɓata maka rai har ta kai ma an samu rabuwa a tsakani, daga bisani kuma sai ta zo tana nadama, tana da ta sani bisa hali ko kuma yanayi da ta tsinci kanta. Dukan ma'aurata yana da kyau su riƙa dubi da irin waɗannan abubuwa. Rabuwa idan an yi tsakanin ma'aurata, shin 'ya'yan da suke tsakaninmu wane hali za su tsinci kansu? Wane hali ne za su faɗa? Shin za su faɗa hannu na gari ne? Shin za su faɗa hannu wanda yake na banza? Musamman idan namijin mutumi ne wanda ya bar garinsu, ya bar danginsa da 'yan uwa, ya tafi wajen sana'a. Wataƙila ya shigo Najeriya ne, wataƙila kuma daga Najeriya ya fita zuwa wata ƙasa, amma Allah ya azurta shi da iyali, yana da mata, yana da yara. To abin sai an zamo an kai zuciya nesa, an yi haƙuri da zaman saboda waɗannan yaran. Wallahi ko don rayuwan yaran ya kamata wasu ma'aurata su yi haƙuri da junansu. Domin kuna rabuwa, waɗannan yaran rayuwansu kuma in dai ba an yi sa'a sun faɗa hannu na gari ba, rayuwansu kuma ya ɓalɓance, ya koma tangal-tangal. Wani zubin ma sai a rasa ma tarbiyyar gaba ɗaya, a neme ta a rasa, musamman rayuwan 'ya mace. Musamman rayuwan 'ya mace. An fi samun jarabawa a rayuwan 'ya'ya mata. 'Yan uwa, a yanzu zan sa muku takaitaccen bidiyon da nake so na yi tsokaci a kansa a taƙaice, kafin nan kuma in kun saurara sai mu zo mu ɗora da ƙarin haske akan abin da muka fahimta a cikin bidiyon da muka saurara tare da ku. Amma in kana da saurin kuka, akwai buƙatar ka nemo hankacif da za ka share ko za ki share hawayen da za ki gani a cikin wannan bidiyon da yake zuwa.
Tare da fatan kowa yana lafiya. Gaskiya abin da na tsinci kaina a ciki abu ne wanda ba zan so kuma maƙiyata mace ta tsinci kanta a ciki ba. Iyayena sun rabu tun ina ƙarama, tun ban fi shekara 6 ba. Na taso a hannun mahaifiyata. Na fuskanci tsangwama da kyara ta mijin uwa, wanda har ta kai ya fara shiga tsakanina da mahaifiyata da asiri da bin malamai. Mu ba 'yan asalin ƙasar nan bane ba, 'yan Chadi ne. Mahaifina ya zo garin nan zama. Mahaifina tun bayan rabuwarsa da mahaifiyata ya samu karayar arziki, wanda har ta kai shi ga barin garin nan neman kuɗi. Na samu wani ɗan gidan babban alƙali a garin nan. Ya lalata min rayuwata ta hanyar yi min fyaɗe tun ban fi shekara 14 ba. Dalilin haka mahaifiyata bayan da wutar tsanar da aka sa mata tawa a zuciyarta, dalilin wannan abin maimakon ta kuma runguma ta, sai ta kuma ta gayyara rayuwata in shiga duniya. Na tafi na haɗu da ƙawa wacce ta buɗe min ido, ta kai ni har cikin bariki na sojoji na ƙofar ruwa. Na haɗu da wani soja a lokacin wajen da zan kwanta ma ba ni da shi, ya ajiye ni a gidansa, zai bani abinci ya bani ruwa, ya mun komi, amma kuma sai ya yi amfani da ni. Daga haka sai da na wata 4 a tare da shi, kafin da addu'a da nake duk da haka da komi mahaifiyata hankalinta ya dawo kaina, na koma gabanta.
Bayan ban fi wata 2 da kuma gaban ta ba, na tsinci kaina da cikin yaron nan. Na kira shi na ce masa ina da ciki. Maganar da ya fara faɗa min ba ɗansa ba ne, sai dai in nemo ubansa.
Kaga wannan labari da yarinya ta bayar, idan da haka kawai muka hau kan kyamara muka fara faɗa, wani sai ya ce ƙarya ne, wani sai ya ce a'a, ba a yi haka ba, a tafir ya hau ya buga ƙasa ya ce sam, wannan labari ba haka ba ne. To gashi dai yarinya da bakinta ta bayyana yadda ta tsinci kanta sakamakon rabuwar mahaifinta da mahaifiyarta. Kuma mahaifinsu ma ba ɗan asalin Najeriya ba ne. Amma me muke so mu faɗa a ƙarƙashin haka shine haƙuri, rashin haƙuri ya kawo wannan yarinya rayuwanta ya lalace na ma'aurata. Idan dai za ka yi haƙuri da iyalanka, ita ma iyalin ta yi haƙuri da zamantakewar da ake ciki, wallahi rayuwar 'ya'yan ba zai salwance irin haka ba. Ba zai salwance irin yadda wannan yarinya rayuwarta ya lalace, ya lalace gashi gaba ɗaya da kanta tana da dama ta cire tsammanin ma samun kwanciyar hankali ko wani wanda zai aure ta. Allah ta'ala ya sawwaka. Daga ɗayan hannun kuma muna kira zuwa ga yara irin waɗannan 'yan mata waɗanda suka faɗa irin wannan jarabawa ko kuma suka tsinci kansu a irin wannan matsala. Duk lokacin da kika rasa yadda za ki yi, ki nemi inda ƙungiyoyin musulmi suke. Da alama in dai inda kake akwai musulmi, to ki nemi ƙungiyoyin malamai musulmi, musamman malamai mata. Akwai Women in Da'awa a lunguna da saƙo kowace jiha. Akwai ƙungiyoyin mata na da'awa masu nusantarwa, akwai ƙungiyoyin marayu. Kai ko wani masallaci ki samu ki je ki faɗi ainihin labarinki daga inda kika fito. Za su karɓe ki hannu biyu bi iznillahi, kuma za a baki masauki, kuma za a kula da ke, za a baki tarbiyya gwargwadon yadda ya kamata, gwargwadon iko. Ya fi madadin ki je ki faɗa hannun wani fasiki, wani mujirimi ya zamo yana lalata da ke don ya baki abinci. Wataƙila in kika faɗa hannu na gari, Allah ya miki baiwa da haddan Alƙur'ani. Wataƙila in kika faɗa hannu na gari, ko da baki haddace Alƙur'ani ba, za ki san wani abu na addini kuma ki samu miji na gari wanda yake cikin mutunci ki aurenki. Amma faɗawa kowane irin yanayi irin wannan yana jefa rayuwar 'ya'ya mata cikin musiba, kuma basiransu yakan toshe da tuna irin waɗannan ƙungiyoyi da muka faɗa. A duk lokacin da wata mace wadda ta tsinci kanta cikin yanayi, akwai ƙungiyoyin marayu da masu taimakon mata marasa galihu, gwamnatoci, dukkan wannan ƙofofin a buɗe ne. Ki tambaya ko mai mashin kika samu, ki tambaye shi irin 'yan okada ɗin nan a caɓa, ki tambaye su ina ne zan samu masallaci da akwai mata waɗanda suke jagoranci. Ki je wajen ki faɗi labarinki, da ba ki faɗa irin wannan yanayi ba. Muna roƙon Allah ya sauwaƙa mana irin waɗannan matsaloli, ya kawo mana daidaito a wannan ƙasa.